Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya! Babi na 33. A airport ma da ƙyar Aiman ya kwantar ma Khadija da hankali, sannan suka yi bankwana a kan nan da sati 3 zai zo ɗaukar ta su dawo, tunda a lokacin ta gama exam. A kwana a tashi babu wuya ga mai rai. Ga shi su Khadija har sun gama exam ta koma gida abinta kusa da abin ƙaunarta Aiman. Soyayya kawai suke zubawa abinsu. Khadija kuma banda shagwaɓa babu abin da take yi masa. Tana fara masa shagwaɓa zai birkice, shi ya ƙara ma shagwaɓa ta yi ta narke masa har ya biye mata. Yaron cikinta kuma yana nan lafiya. Aiman baya ƙaunar abin da zai taɓa cikin. Ko ciwon kai ta ce tana ji jikinsa na rawa zai kira daktan su ta zo gida ta duba Khadija. Alhaji Ismail baban Khadija ya dawo da matarsa Mariya. Ba don komai ya dawo da ita ba sai don irin roƙon da Aminatu take masa. Don dole ya dawo da ita. Tabbas Mariya ta canza hali, saboda ta yi matuƙar nadamar abin da ya faru a baya. Sun haɗa kai sosai da maman Khadija. Hakan ba ƙaramin daɗi yake ma Alhaji Ismail ba. Komai tare suke yi, ta natsu sosai. Kullum kuma cikin roƙar Allah yafiya take yi. Da Aminatu ta faɗa wa maman Yasir ta yi murna ita ma. Ta ce Allah ya ba ku zaman lafiya dukkanku. Su Abdul suna nan suna shirin gama makaranta. Wani abun ɓoye da iyayensu ba su sani ba. Ashe Abdulmalik da Suhaila soyayya suke yi tun ba yau ba. Amma babu wanda ya sani a gidan. Soyayya mai zurfi ce ta shiga tsakaninsu. Su biyu suka san yacce suke jin irinsa. Abdulrahman kuma yana nan dai har yanzu bai yi budurwa ba, duk da 'yan mata na yawan damunsa, amma sam baya biye musu. Khadija ce zaune a falo tana feeding Little Mimi indomie da ƙwai. Mimi kam sai ci take abinta saboda yarinyar ba ta wasa da ci. Tunda Khadija ta dawo gida ta roƙi Yaya Aiman su je su ɗauko ta. Bai yi mata musu ba suka je suka ɗauko ta. Ita ce abokiyar Khadija idan Aiman yana ofis, sai dai idan Minal ta zo mata tunda Minal tana yawan zuwa gidan yanzu. Tana cikin feeding Mimi ne ta ji an rufe mata ido da tafin hannu. Ko bata sani ba ta san aikin Hot Lips ɗinta ne. Nan ta shiga masa maganar shagwaɓa. "Haba Hot Lips, ka shigo mana falo babu ko sallama." Ya cire hannunsa daga idonta ya zagayo ya zauna yana facing ɗinta. Ya shiga ba ta haƙuri. Murmushi ta yi ta ce masa, "Ka dawo lafiya my handsome?" Ya amsa mata da "Lafiya lau beauty na." Ɗaukar Mimi yayi yana mata wasa. Khadija kuma ta miƙe ta kwashe plate ta kai kicin ta wanke su. Sannan ta koma falo. Kallonsa ta yi ta ce, "Mu je ka yi wanka Hot Lips, ka zo ka ci abinci. Kar ka manta fa yau ka ce za ka kai ni gidan Momi." Kallonta kawai yayi ya ce, "Sai na yi magana da baby na, zan yi wankan." Murmushi ta yi ta ce masa, "Baby ya yi fushi da daddynsa ai, tunda sai yanzu ne za ka san da shi kuma za ka neme sa." Da sauri ya taso ya zo ya rungume ta yana shafa cikin. Wai shi haƙuri yake ba bebin. Dakatar da shi ta yi ya ce, "To ya haƙura, mu je ka yi wanka please." Ɗaukar Mimi Aiman ya suka haura sama. Kafin su kai har Mimi ta fara barci. Ya kwantar da ita a gado sannan Khadija ta zo ta yi undressing ɗinsa, ya saka mata rigima akan dole sai sun yi wanka tare. Babu yacce ta iya haka ta biye masa suka shiga suka yi wankan. Suna fitowa suka shirya cikin sleeping dress. Khadija ta riƙe masa hannu suka sauka ƙasa cin abinci. Suna gamawa Aiman ya tafi masallaci. Khadija kuma ta haura ɗakinsa ta yi sallah. Haka nan rayuwar ta kasance musu kullum ƙara ƙaunar junansu suke yi. Aiman baya ƙaunar ya ga ɓacin ran Khadija, duk da cikin nan nata yana saka ta masifa, amma ya gode wa Allah dai ta fahimce sa, so baya ganin laifinta ko sun yi faɗa da ita ba su haƙuri daga baya. Ya yi kissing ɗinta ya ce kar ta damu ya gane ba a son ranta ba ne, Allah dai ya raba ta da cikin lafiya. Cikin kwanan nan Khadija ta sa Aiman a gaba akan ya bar ta ta je Kaduna ta yi sati ɗaya. Ya nuna sam babu inda za ta je. Har ta gaji ta daina yi masa maganar. Yau suna zaune a falo Mimi sai wasa take yi da kayan wasanta. Khadija ta je ta kwanta a cinyar Aiman, ta yi fulo da cinyar. Ta zuba masa ido tana kallon sa. Dama news yake saurara sai ya daina jin news ɗin ya zuba wa Khadijan idon shi ma. Nan suka hau kallon juna har kusan minti 10. Ita ta fara ɗauke idonta saboda ta fara jin canji a jikinta. Ta yi sauri ta rufe ido. Aiman ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki buɗe idanuwanki beauty na please. Ba na gajiya da kallon ki." Tana jin sa ta ƙi buɗewa, ba ta ankara ba ta ji bakinsa cikin nata. Kissing ɗinta ya yi passionately har sai da ya gaji don kansa ya bari. Sai da suka dawo hayyacinsu ne ta tashi ta zauna masa a jiki. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta fara roƙonsa akan ya bar ta ta je Kaduna. Ba ya son hana ta duk wani abu da ta tambaya a wurinsa, tunda ita komai yake so tana yi masa. Shi ya sa ya ce ya yarda.
Bata san lokacin da ta yi ihu ba ta hau kissing ɗinsa. Sun daɗe a haka kafin suka hau sama ɗakinsu. Nan ya shiga shafa mata ciki yana wasa da bebinsa. Tun kafin Khadija tana masa dariya har barci ya kwashe ta. Bayan wata 7, Khadija har ta yi nisa a 300 level, sai shirin shiga final year take, ga cikinta ya fito sosai, haihuwa yau ko gobe, in ka ganta ta yi kyau sosai. Za ta sha wahala sosai wurin riƙe karatu. Yaran su Samra kam sun yi wayo sosai, su Samra har sun gama service, office da suka yi serving sun yi retaining ɗinsu da taimakon Daddy. Zaman lafiya sosai suke yi da mazajensu, soyayya kuma ƙara ƙulluwa yake a tsakaninsu sosai. Su Abdul brother ɗin Khadija sun gama makaranta. Murna kam ba a magana wurin Alhaji Ismail. Aminatu da Mariya, Mariya tana matuƙar son su, kuma har ga Allah take son su yanzu, mugun halin nan nata ta daina shi, daman zugin ƙawaye ne ba komai ba. Khadija ta fara gano soyayyar da ke tsakanin Abdulmalik da Suhailat, saboda Suhailat ta taɓa zuwa gidanta ta yi sati ɗaya. A nan dai ta gane har ta tambayi Suhailat ɗin ta ji ko da gaske ne. Babu musu babu ƙarya Suhailat ta ce mata i haka ne, kuma tana son shi za ta aure shi. Khadija ta tafa hannunta ta ce lallai ta yi murna, amma yaran zamani ba ku da kunya fa, har da wani kina son shi. Suhailat ta ɗan duke ta cikin wasa ta ce eh ɗin. Khadija da kanta ta kira mamanta ta faɗa mata. Ai ko maman ta yi murna sosai ta shiga ta shaidawa Mariya da baban Khadija, su ma sun yi murna sosai. Yaran Mariya Abba da Amir sun kawo waɗanda za su aura aka je aka yo bincike, kuma alhamdulillahi 'yan gidan mutunci ne. Babansu ya ce to za su ɗan dakata a haɗa auren da na su Abdul kenan. Suka ce babu komai, dama dai sun dai faɗa musu ne saboda su taya su murna. Khadija ta yi nauyi sosai, hakan ya sa Yaya Ayman ya ɗauko mata Inna Kulu ta zauna da ita in case of any emergencies. Inna Kulu ta yi matuƙar jin daɗin zaman gidan saboda hira suke sosai da Ayman, har Allah-Allah take ya dawo daga ofis su fara hirar wasan nan tasu. Farhana dai ta samu ta yi graduating har kuka sai da Khadija ta yi saboda gani take kamar sai ta shekara za ta rinƙa ganin ta. Farhana ma ta yi kukan sosai, da ƙyar ta kwantar mata da hankali akan saboda ita za ta zo Abuja ta yi serving, kuma a gidanta za ta zauna idan ba ta makaranta. Tunda ma final year take yanzu kar ta damu, kwanan nan za ta dawo. Khadija ta ce to shi kenan, a haka suka rabu suna kewar juna. Minal ma ta yi kukan har dai ta gaji ta yi shiru. Khadija tana zaune a ɗakin Ayman ta kwanta masa a cinya, shi kuma yana ɗan mata massaging jikinta saboda duk sun kumbura. Ta fara ɗan mutsu-mutsu da cije leɓe, ta riƙe bayanta, tun Ayman bai lura ba har ya gane. Ya ce mata, "Hottie na, lafiya dai ko?" Ta daure ta ce masa ba komai. Bai dai yarda da ita ba amma ya yi shiru, can dai ta ƙara cije leɓenta da ƙarfi ta fara ɗan juye-juye. Hankalinsa ya tashi, da sauri ya ɗaga ta yana tambayar ta ko lafiya. Cikin wani irin muryar tausayi ta ce masa, "Yaya Ayman, marata, wayyo bayana." Da sauri ya ɗauki wayarsa ya kira doctors, sannan ya ƙara kiran Inna Kulu ya shaida mata halin da Khadija take ciki. Babu ɓata lokaci Inna Kulu ta shigo ɗakin. Tana ganin halin da Khadija take ciki ta ce, "Haihuwa ce ta zo. Yi maza ka shiryo mata kaya da abubuwan da za a buƙata." Jikinsa na rawa ya shiga fito da kayan babies da ya siyo ma Khadija masu masifar yawa, kamar yara 10 za ta haifa. Suna cikin haka ne daktan ta iso, babu ɓata lokaci ta ce su wuce asibiti kawai. Ayman da kansa ya ɗauki Khadija a hannunsa kamar baby ya kai ta har cikin motarsa, ya kwantar da ita a back seat.
Gudu Ayman yake yi da motar kamar zai tashi sama, har suka isa asibitin. Da sauri likitoci suka ɗauko wheelchair aka ɗaura ta a kai. Ayman da sauran doctors suka ja kujerar aka shiga da ita labour room. Hankalin Ayman duk ya gama tashi. Duk ya manta ya sanar da su Momi halin da Khadija take ciki. Inna Kulu kuma tana can waiting room tana jiran su, sai addu'o'i kawai take yi. Likitoci da nurses sun yi sun yi Ayman ya fita amma ya ƙi. Babu yacce suka iya da shi, dole suka bar sa. Riƙe hannun Khadija yana karanto mata addu'o'i, har ta fara jin sauƙin naƙudar. Banda nishi babu abin da take yi. Ita kaɗai ta san irin azabar da take ji a jikinta. Sun fi awa ɗaya a haka tun tana daurewa har ta fara kuka, duk da dai kukan a hankali take yin shi, kuma bata bar addu'a ba. Tana kukan amma kuma da addu'a a bakinta. Ayman yana ganin tana kuka hankalinsa ya ƙara tashi. Ya matso kusa da ita yana ƙara tofa mata addu'o'i a jikinta. Cikin hikimar Allah ta ji ɗan sauƙin naƙudar. Da taimakon doctors da ke wurin ta santalo ƙaton yaron ta fari tas. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shi ne abin da Ayman yake faɗi kawai. Bakinsa ya ƙi rufuwa.
Amma ganin halin da matarsa take ciki ya sa jikinsa ya yi sanyi. Nan take ya ji babu abin da yake ƙauna irin ya ga lafiyar Khadijansa. Likitan da ta fito da bebin ta yanke cibiya sannan ta miƙa ma wata nurse bebin. Da sauri Ayman ya karɓi bebin, bai damu da jinin da ke jikin bebin ba. Ya rungume abinsa yana tofa masa addu'o'i. Ba a ɗauki lokaci ba Khadija ta ƙara haihuwar wata bebin kuma. Wai zo ku ga murna wurin Ayman. Bai taɓa kawo ma kansa 'yan biyu ne a wannan cikin na Khadija ba. Da sauri ya ƙara matsawa kusa da ita ya kama hannunta yana mata sannu. Nurses sun yi ma yaran wanka. Aka saka musu kayan babies. Sai a lokacin Ayman ya kira Momi, Daddy, Small Mama, Maman Khadija da su Samra ya faɗa musu. Sun yi murna sosai, nan da nan suka kamo hanya zuwa asibitin. Drip aka saka ma Khadija, nan da nan ta yi barci. Ayman ya zo ya zauna a gadon da take kwance ya zuba mata ido yana kallon ta kamar ya cinye ta. Saka bakinsa ya yi a nata ya shiga kissing ɗinta, yana shafa mata fuska. Wani irin son tana ƙaruwa a zuciyarsa. Cikin bacci ta ji ana kissing ɗinta, ta buɗe ido a hankali tana kallon sa. Nan ya fara kallon ta, shi ma ya shiga yi mata godiya yana saka mata albarka. Murmushi kawai ta yi, ta yi masa magana cikin shagwaɓa ta ce, "Bacci nake ji, hot lips." Da sauri ya ce, "To bara na fita na barki ki huta, beauty na." Sai da ya kissing ɗinta a goshi sannan ya bar ɗakin. Gidan Khadija, 'yan uwa duk an cika gidan, ko ina ka leƙa hayaniya kawai ke tashi. Khadija dai tana can ɗakinta da babies. Su Samra kam tun da aka yi haihuwar kullum sai sun zo. Small Mama kam ta mayar da gidan kamar gidanta. Idan ta zo tun safe ba ta komawa gida sai dare. Su Maman Yasir, Mariya, Yaduko, Khadija da su Suhaila duk sun iso. Maman Khadija kawai aka bari a gida, su Abdul ma suka nuna mata hotunan babies ɗin. Tun da Khadija ta haihu Ayman ya daina zuwa aiki. Ta roƙe sa akan ya yi haƙuri ya je har ta gaji. Da safe zai shigo har ɗakinta, idan babu mutane a ciki ya ɗauki yaransa yana wasa da su. Idan kuma da mutane a ciki zai kira ta ta kawo su ɗakinsa. Farhana ta yi matuƙar farin cikin haihuwar Khadija. Ta ce tana nan zuwa suna. Khadija na zaune da su Samra a ɗaki suna ta hira. Ayman ya kira ta akan ta kawo masa yara. Babu yadda ta iya, dole ta miƙe ta gyara jikinta ta yafa gyale saboda jama'ar da ke gidan. Sannan ta ɗauki macen ta fita. Da sallama ta shiga ɗakin ta same su a kwance yana kallon sport a tibin da ke maƙale a jikin bangon ɗakinsa. Ta ƙaraso kusa da shi ta miƙa masa bebin.
Kallon ta yayi ya ce mata, "Ina baban nawa?" Ta ce, "Na baro su a ɗaki saboda kar baƙi su zo su ga babu yaro ko ɗaya." Hararar ta ya cikin wasa ya ce shi sam bai yarda ba, ta tashi ta je ta ɗauko masa yaronsa. Da ƙyar ta samu ta roƙe sa akan za ta kawo masa shi anjima. Nan suka zauna suka yi ta hira har yarinyar ta fara ɗan kuka. Nan da nan Ayman ya ce ta ba ta nono, yunwa take ji. Shi ya taya ta zuge zip ɗin rigar ta yi feeding bebin har ta yi barci. Kwantar da ita ya sannan ita kuma ta koma jikin Ayman ta kwanta. Ya cire mata ɗankwali yana shafar gashinta da ya sha gyara har barci ya kwashe ta a haka. Kallon ta Ayman yayi yana murmushi ya ce, "Sarkin bacci kenan." Bata wani daɗe da bacci ba suka jiyo ana knocking ƙofar ɗakin Ayman. Ayman ya tambaya waye ne? Minal ta amsa da ita ce, "Baby ne ke kuka." Da sauri ya ce mata ta shigo. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.